Haba, da Allah da Annabi ki ya haƙuri.
Ka gani kanka mun wata magana. Ni ba kai na tsaya jira gurin nan ba. Harkokina suka kane daban, abin da na zo yi daban. Jiya da ka tsaye da ni nan ina jiran ka har ƙarfe nawa na kai ina jiran ka, kana can wurin mata mutanen da ka ga.
Ya haƙuri Farida, ki haƙuri, ai ba ka za ba. Kin san in dai mutum yana son ƙaunar mutum, ai dole ne ya dinga samun na akasi. Allah huci zuciyarki da Allah, ki haƙuri. Zo mu tafi, zo dan Allah mu.
Ni ba na son haka.
To Gargazali, ina ganin wanda ya kamata za a yi, bai kamata a ce duk wani azzalumi na ƙasar nan mun ƙyale shi ya zama lafiya da rayuwarsa. Gaskiya fa. Kamata ya yi mu addabe shi, mu takura musu, mu fitine su, idan za su gwammace ma gwanda zaman lahira da wannan duniya. Gaskiya. Wanda ya sa ni nan da kuke gani digiri gare ni, ba irin wahalar da ban sha ba ta neman aiki, amma saboda rashin connection, saboda rashin long leg, ba ni da kamun ƙafa.
Abin da nake so ka yi? A zama wannan dalili ne da ya zama dole in sama ma aiki ba. Ka fi
Na zo kuma sai wulaƙanta na kake dai.
Oh, Asma'u. To, Asma'u. Kina nan?
Ina nan.
Ai, cakwai, cakwai. Dalla ɗan ba ta waje mana ta zauna nan. Ah, Asma'u, Asma'u.
Darakta.
Manya ana nan?
Na nan gefe darakta.
To ya jin daɗi?
Lafiya aiki.
Lafiya lau, gashi nan muna ta fama.
Na kwana biyu.
Lafiya kalau. A cakwai, cakwai, kullum kyau kike.
Ya.
Alƙawarin baya ban manta ba, yana nan.
To shi kenan.
Gashi ko? Sai a je a ɗan samu.
To an gode.
Yawwa.
Darakta, maganar wannan kwangilar.
Ki samu damuwa. Look, Asma'u, kin gane?
Eh.
In dai za ki ringa ci gaba da cika min alƙawarka na. Kin gane?
Eh. Eh.
Kin san abin irin kai mun ma ne, kin gane ai.
Maka na gane.
To ai ba ki da matsala a tare da ni.
Ba wani abu, darakta.
Ba ki da matsala. A Asma'u, Asma'u.
Darakta kenan. To na gode.
A ba komai.
Ni zan koma.
To Asma'u.
Na yaushe?
Zan aiko a daidai.
Ko?
Insha Allah.
To shi kenan, thank you very much.
Bye bye.
Na gode.
Ah, Asma'u, Asma'u. Yan cakwai, cakwai.
Darakta, yanzu abin da za ka min kenan, kana so ka nuna cewa wannan yarinya ta fi ni? Ka tana fa irin rayuwar da muka yi fa, irin rayuwar da muka yi da kai, tare muka taso muka komai tare, tare muka yi wa makaranta, duk wata wahala tare muka sha da kai, sannan ka kawo wannan kuɗi ka bata, amma ka ni ka rinka wulaƙanta ni.
Kai Allah waje wata tatsuniya. To kai yanzu dan Allah dan Annabi, kai you should have asked yourself that question. Ki tambayi kanka wai mace ta fi ka a wajena? To ce irin tambaya ce wannan. Kai ma ka san ansar ta. Kuma look, ni ka gane ko abin da nake so ka gane abu ɗaya ne. Ka daina min wani tunatunan wani zaman tare da ni da kai wani duk lokaci ne fa na talauci, ba na son a ringa tuna min abin da ya shafi talauci, ka gane? Yanzu ba wani lokaci ne na wannan tunanin ba. In ka ga za ka iya bi na a hankali in sama ma aiki, good of you. Idan ba ka iya ba, da Allah ka ɗan bani iska, ka fuskanta ai.
Oh, na gode.
Ina wanki na?
Alhaji, ai na kammala, na daɗe da kawa, suna nan cikin gida.
Na muke godiya. Na da kuɗin naka.
300 ne. 300 ne, Alhaji.
A ba ka gama wanki yanzu yanzu a baka 300, kai dai ka fiye son zuciya Allah. 150 zan baka gaskiya.
Haba Alhaji.
Allah dai da.
Ka san fa za mu sayi sabulu fa, za mu sayi gawayi, kuma za mu tsaya mai aiki na mu yi wanki mu guga. Alhaji, za ka ci gaba 150.
A gaskiyan 150 zan baka.
Haba Alhaji. Ka san fa za mu sayi sabulu, za mu sayi gawayi, za mu tsaya mai wankin nan kuma mai guga. Alhaji, za ka ci gaba 150.
Ba a tuwo a gidanku gawan ma sai ka saya. Gawayin gugar. Duk wani mai tuwo a gidansu wallahi 150 zan baka.
Gaskiya Alhaji. Ni ba a shi 150 ba, Alhaji. To kuma ni wallahi tallahi Alhaji ba zan ashe 150 ba.
Dan dai ka ɗauki kuɗi a banza a yayi ake ɗebo su?
Alhaji, ni bara faɗa ma gaskiya. Ni kuɗi na 300 ne. Na san har ga Allah na baka 300. Ba zan ashe 150 ba. Idan kuɗi 150 za ka ba, ka je ka riƙe. Na san
Ba kara ba ko ba akan 100 da.
To ka je ka riƙe. Ka je ka riƙe. Ai kanka guda 35 ne.
Sata ma ka zo kai mu?
Kai ne ke sama kai ma kan sata Alhaji.
Wai baka da kunya ne, ya kake maka?
Alhaji, kai ne baka da kunya. Alhaji, kai ne macuci. Kai ne macuci. Na faɗa min kuɗi na 300 ne. Ka na fara guda 35 ne. Na maka rage ₦50. Eh, kuma na ce kawo 300, ce baka za ka ba 150, wala ba zan ansa ba.
Kwace min kuɗin. Haka ba zan gobe.
Ai da Alhaji, kai ne mara kunya.
Ashe baka da kunya?
Kai ne mara kunya. Amma rashin kunya, eh.
Ni?
Kai ne mara kunya. Ba za a shi 150 ba.
To kai kare, wallahi duk da ka riga kamar ka zo gidan nan karɓo wanki, wallahi sai na
To ni me zai kawo ni wurinka? Abinda baka biya. Me zai kawo ni wurinka?
Bara hukuru.
Kai ne barawo. Eh. Kawai da sun kana mutum garin mutum sai sa suke mutane.
Ta wala keke na rasa abin yi.
Ni kaina diploma ce da ni. Ba irin baƙar wahalar da ban sha ba akan da na gama na samu abin yi, abin ya gagara. Wai sai ɗan wane ne kai ko kuma sai kana da kafa.
Alaikum salam. San da zuwa.
Allah
Barka da zuwa. Na gajiya. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Ya aiki.
Masha Allah.
Allah bai zo a samu hannu a
To, baka tarar da masinja a waje ba ne?
Eh, a samu.
Eh?
Eh, ko kuma ya ɗan gudu ne.
To amma ai sai ka kwankwasa ƙofa, sai an baka izini sannan ka shigo. Ba kawai ka faso min kai cikin ofis ba gaira ba dalili saboda ina wa ƙaramar hukuma aiki.
Yalla bai, kai haƙuri. Za mu zuwa ya samu takarda.
To shi kenan.
Eh.
To zauna mana, ka tsaya mun kerere a ka. Zauna a nan gurin. To gaskiya aiki ya mun yawa yanzu, ba zan samu damar sa hannu a wannan takardun ba.
Amma dai labai a taimaka a samu.
Koya min aiki na za ka yi?
A ba kawai ba gani dai mu kake wa mu al'umma ko?
Da nake wa ku al'umma aiki, irin ku nake wa aiki?
To yalla bai.
Ko dan an zaɓe ni shugaban haka kawai aka zaɓe ni?
Gani ƙaramar hukumar ce.
Eh?
Ni ma ƙaramar hukumar mu ce da
Eh, na ji kai ɗan ƙaramar hukuma ne, amma ba ka da labarin yadda aka yi aka zaɓe ni na zo ofisin nan?
Eh. A to yalla bai, kuma gani ni ma dai na isa zaɓen nan kuma
Shikenan ina wa al'umma aiki, kowa sai ya zo ya min yadda ya ga dama ya tafi, ko?
ba haka ba ne labai, kai haƙuri yalla bai, samu haƙuri yalla bai.
To ba zan saka ba. Ba zan saka ba.
Ai dai
Irin ku irin ku nawa muka ɗauka muka ba aiki? Irin ku irin ku nawa muka ɗauka muka ba aiki? Sai kai rana gatsal haka za ka zo ka same ni ka ce wani ai ba za a taimaka maka ba.
yalla bai, kai haƙuri.
To shikenan, zo ka yi da kanka.
A ya haƙuri, ya haƙuri yalla bai, ya haƙuri. Duba nake ko
To ka je, ka je, ka je, sai na mun neme ka kawai. Ka je, sai mun neme ka.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Ka lafiya.
Allah Allah ya maganta.
Amma daga yanzu kar ƙara shigo min ofisin nan kai tsaye. In ka zo in ba masinja, ka tsaya ka kwankwasa ko kuma ka kaɗa ƙararrawa sai mun ji ka tukunna.
To shikenan, Allah ya maganta yalla bai.
Ba gaira ba dalili dan kai ɗan ƙaramar hukuma ne kuma shikenan sai ka zo ka sai ka.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Sun ai oga na ganin duk the same sun muke da ku. Ni kaina ɗin nan da kake ganin a wannan situation ɗin na yanzu. Digiri ne da ni. Kuma bayan na yi digiri, na zo na gama digiri na, ba irin yawon neman aikin da ban yi ba. Kai da ƙarshe sai ta kai. Gaskiya yana da wani abu da yake damuna. Duk abin da ya bata a wajen aikin nan sai ku ce ni. Nan ne kun ɗauka, ku kana nufin ni na ɗauka ma? Mu muna aiki tare za ku kai har ga 'yan sanda?
Yi tunda ba ku. No, laifinka ne kawai.
Ba. Haba. Yanzu wani yaran da za su haɗa mu da kai?
A'a, saboda kawai na ga wasu abubuwa suna faruwa.
To na ji. Sai a wani kuɗin sallama ta.
Waya.
Amma dai kun san isa shi isa ne sai ruwa.
Ku. Ka ajiye kai.
Baka.
A gaban gaba kenan ba. Tunda an koyi sana'a. Ka je suka kai dako. Sun ga za a je. Ba ta ruwan doya.
Alhaji, daman zuwa ne akan maganar cikon kuɗin na aiki, to wata larura ce ta taso mun, na ce bari in zo karɓi ragowar kuɗin.
Ba na gaya ma na gama biyan ka kuɗin aikin ka ba gaba ɗaya?
A Alhaji, ba gama, ai baka biya ni ba. Wallahi ba gama biya ni, in ka gama biya na zo in ce ka bani.
To na gama.
Ba gama ba.
Na biya ka komai gaba ɗaya, na gama.
Wallahi Alhaji ba in ka gama na zo in same ka.
Kai, tunda na fuskanci ma abin naka ya zama haka, to daga yau ka bar aiki ma.
Ka ba Alhaji, hakkina ne fa.
Eh, ka bar aiki. Ba na son wani magana.
Dan ƙaunar ka da Annabi ka taimaka mu Alhaji.
A subhan, kai, ka fita ka bar nan gurin kaji.
Dan la ilaha illallah ka taimaka mu.
Ba za ka fita ba?
Da ta kaya oga.
Inda za a yi duk wani azzalimi, duk wani mutuci, sai mun ga bayansa.
Na'am. Wannan haka yake.
Sai mun yi maganinsa.
Wannan haka yake.
Sai mun ga ya rasa wurin zama a doron wannan ƙasar.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Gaskiya.
Ta yi wa junanmu alƙawari. Duk wuya duk daɗi. Mu zama tsintsiya ɗaya, maɗaurin ki ɗaya. Duk wuya duk daɗi ba abin da zai raba mu da juna sai dai mutuwa. Ko da ɗayan mu ya shiga halaka ba zai taɓa nuna inda muke ba. Mu junan mu wannan alƙawari.
Dan dai ka ɗauka.
Na ɗauka. Wannan boy.
London boy.
Ai duka wata. Ka ga tare da ka.
Eh.
Gaba ɗaya dubu na ma.
To amma
Ka san dai ko ɗaya ba ka sayar buhu ɗaya ba ka sayar ko?
abu
Ni ma ba sai da ton buhu ɗaya ba, amma dubu da na ya fi na ɗaya ba.
eh eh.
Kuma duk kuɗi ɗaya za mu sayar.
To Alhaji, dama muna so in gaya ma. Yanzu ba asarorin da kake ta yi a baya. Alhaji, ya kamata ka ringa duba irin wannan. Me amfanin abu?
Wani irin asarori?
Ba asara nawa kai ta yi a baya?
Ha?
Mutum nawa ne ya cinye?
Yau wannan na Allah ne yake kawo ta.
A ba Allah ba ne. A Allah baya yin abu mara kyau.
Ni dai na san abu ya faru ga mutum, Allah ne yake kawo shi.
Eh. Akwai wanda Allah yake kawo, akwai wanda mutum shine yake kawo.
To ni dai na gaya maka, ka ga yanzu dubi nawa, ribagin ɗinsu na yi, yadda aka kawo su na riƙa ragewa ina ƙara yanzu ka gani, yanzu in aka duba sai a gani za a ce ya fi na.
Dan Allah to zo.
Amma ai kuɗi ɗaya ba za mu samu.
Dan Allah yanzu ba ka ganin yadda buhun ya kwanta? Duk mai hankali in ya duba ai ya san ragewa kai.
Wani irin hankali, kai fa kake so, kuma ga farashin nan.
To shikenan, mutane ba su da hankali dan kawai za su sai siminti.
Eh? Yau na hankali.
To ni dai ina ga
Kai yanzu dan ka san magana ne na riga na gaya maka, shi yasa aka kawo cewar akwai wani wuya.
Alhaji, ko baka gaya ba shekara nawa ina wannan harkar.
Na gaya ma don harkar ka ce, amma mutum da zai zo sai buhu 20 tan ɗaya ba za su kula ba. Balle na gwamnati, na gwamnati har uku muke ka samu.
To Alhaji, kaga dai harkar nan an jima ana yin ta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma abin da aka samu da yanzu la'ada ake samu. Kai ka sani.
Haka ne.
To a cikin wannan kuma abin da halin da muka tsinci kanmu kuma sai an ƙara yin wani abu dai na alguzu wanda dai za a yi zama an cuci al'umma.
Ta ai babban ma dalilin da za ka yi kenan. Saboda ka san da abin da kake samu yanzu ba ka samun sa.
Eh.
Dole ka samu hanyar da za ka cike gurbin.
To amma kuma za a cike gurbi da kai.
Kai da Allah wata irin magana kake, wani irin za a cike gurbi ne?
A to Allah zai ƙyale ne? Ai dan kana yin wannan abun kana jin. To ni wallahi yanzu dai gaskiyar kaga yanzu misali akwai wani dan kwangila da ya nemi bashi kaya, ya nemi kaya a wajena.
Tsaya tunda dai ina fidda zakka, ina fidda zakka, ina sadaka.
Ai kenan, ai zakka a Allah ka bari.
Shi kenan, wallahi duk inda za ka yi in dai kana fidda zakka kana sadaka to an gama.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ai da abin da za ka duba wannan yanzu daidai yake da ta.
Saboda Allah ya kuma hukaci yanzu ya kalli simintin nan ya kalli nawa, ai ya san ba ɗaya ba.
Abin nan Ya zo lokacin ne ka bar safu ka samu albarka. Kuɗin.
A ba albarka ba ne. Wallahi ba albarka.
To zo mu Shikenan, kai taurin kai gare ka wallahi.
Sai dai ka samu kuɗi.
Aminu! Aminu! Ka zo ka share falon nan.
A Alhaji ne sa ni.
Ƙauye, ka ci gaba da noma. Kana ji ko? Gardin ƙauyen banza, gardin ƙauyen wofi. Ce, tashi ka je ka yi min shara. Ka share yanar ɗakin nan gaba ɗaya. Banza, an ce ma birnin an zo huta ake, ko kuɗin da muka samu a banza muka samu kuɗin. Kuma banza shi ma wofi. Sha shan wofi kawai.
Ba a banza kuka samu ba.
Waye wannan?
Masu gidan ne.
Me kuka shigo min gida, su waye ku?
Sallama ke so mi.
Na shiga uku.
Kina motsa Allah suna fasa kanki da bindiga.
Muryawa nake ji a cikin daki.
Fito da ita. Duba ya fito ta.
Waya na kai duba mu.
Sa'a ki ɗaya mata aure ciki. Ba na taɓa ma zan iya kama wannan saboda ita.
Ya ta ce
Ko ma wace ce take gaya masu wani yawa rashin mutunci a ofis. Suka zo su rama a gidansa. Ke taso mu tafi. Muje! Na miki wurin fa. Hajiya. Zara, ku je waje ka haɗa ta da gazar-gazali. Ka tabbatar ka danka a gazar-gazali ita.
Mu tafi tare kenan.
Ku tafi tare, yanzu zan biyo ku a baya.
Come on.
Yadda.
Shakas.
Oga. Thank you.
Gazal gazal. Madalla.
Good. Oga, wannan yan wani babban Musa ce a garin nan muka kama ita.
Sai dai abin da kai ci ba mu same shi ba. Mun ga uwarta, amma za mu ɗauko uwar kuma sai muga za ta zama kaya. Isa ba.
Saboda uwar mun ga taimaka su ba.
Wannan ma yayi.
Ɗauko kai ki mana.
Ɗan mata. Daga ganin ki, kina jin daɗi. Kin sha madara. Kin ci ƙwai. Kin yi rarrafe a kan kafet.
Yar hutu kenan.
Kina ji ko? Mahaifinki ya zalunce ni. Ya zalunci Shakas. Ba za mu yafe masa ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Kina ji ko?
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi baba na ne.
Ga dai titi ɗaya ne. Abokin ɓarawo ya ɓarawo.
Aka ce
Ɗan kuka.
Sai ki jawo wasu jifa.
Amma a wannan karan kukar ya wa ɗan jifa.
Wato gashi ya juye da mujiya kenan.
Yawa.
Kin gane abin da yake nufi? Babanki Musa ne ya cuce shi, ya cuce mu. Saboda haka sakamakon da zai yi domin ya nuna ubanki shine zai nuna a kanki.
Allah dan annabi ku ya
Sai share mana.
Yarinya, to kin shiga uku.
Ya haƙuri don Allah.
Kin lalace. Akwai ƙanshin gaskiya cikin abin da yarinyar nan ta faɗa. Uban ya kamata mu samu. Kuma me masa? Ba 'yar ba. Yarinya. Tashi ki tafi. Ki tafi kan canza ra'ayina.
Rashid,
Ah, Farida, dama kina ciki?
ka bani mamaki. A ce wai har ka zo gidan nan ma ko ma ka ce ina nake.
Me ya faru? Haba a Farida, yaushe zan tambaye ki auren iyayenki? Ai sai su ga na yi rashin kunya.
Wannan kuma ka yi gaskiya, to ya garin?
Wallahi lafiya lau, kina lafiya?
Lafiya lau, kwana biyu an guje mu ko kulawa ma da mu ba a yi.
A'a, abubuwa ne suka yawa. Wallahi ayi can ayi can ayi can. Shi yasa baki gani ba, kuma kin san mutum mai iyali.
Ni dai jikina yana bani wannan uwar gidan ta tana ɗan
Ba ruwanta, ba ruwanta. Wallahi ba ta na ni zuwa wurin ki ba.
To me?
Zan zo.
To yanzu yaushe za ka zo?
Zan zo.
A'a, ni kawai na fi so ka gaya min ranar da za ka.
Wallahi tallahi za ki gani, kar ki damu. Sauri nake saboda aikin da Alhaji ya mun.
To yanzu yaushe za ka gani?
Diran miki zan miki. Shi ne my surprise.
To na gode.
Yawwa, sai an jima.
Kenan yayi gida.
To shi kenan.
Wallahi ba wani makara da Allah jibi ƙarfe nawa. Eh, sai ka ce kai kaɗai ne, ni na tabbata ma dai ba wanda ya fito kawai wannan zai. Ni wallahi ni.
Ni in ta ni ne ba sai in zauna ba. An gode.
Yanzu ne ka san abin da nake so da kai? Da Allah far'an nan da ka saba mu ba na son ka dinga yin ta akwai ina saboda wannan sakatariyar taka kawai dai kai dai a sha'ani.
A'a. Za ki fuskanci alheri. Ai ba wadda ta isa ta yi miki sinacin dina.
Allah ya sa.
Wallahi ni wallahi tallahi.
Allah ko? To take kiyaye da Allah.
A to shikenan. A to insha Allah kar ki damu. Kin gani? Ko da yake ai kin san abin da zaki yi.
To. Thank you. Bye bye.
Maganar kuɗi na nake ma ba na cewa wani abu ba ne. Idan ba za ka bani ba sai ka gaya mu.
Safiyanu, wai ka manta cewar kuɗin nan ba naka ba ne kai kaɗai a cikin nima da nawa, kuma nawa sun fi naka yawa?
To ai na san na da naka kuma na san naka sun kuna, amma ai hakkina ne dole ka biya ni. Tunda an sai da kayan nan kuma an samu riba dole a ban kuɗi na.
Kana nufin wai zan ci ma kuɗi ne? Kai ka isa in ci ma kuɗi? Kana da kuɗin da zan ci? Ka gaba za a baka. Ka bari kuɗin nan in sun nuna za a neme ka. Amma haka kurin dai ka zo har ofis ɗina
Yanzu ɗanyu ne kenan. A ɗanyace suke kenan.
a ɗan yi suke.
Amma wannan ai ba ai ba ne. In kuma ka ce ka cinye kuɗin nan ne sai ka gaya mu.
Ba zan ba da kuɗin.
Ka cinye kenan kuɗin kenan yanzu.
Na cinye. Ko kana da abin da za ka yi ka je ka yi.
To ai a'a, ka je in dai ka san wata ai baka san wata ba.
Ya wata gare ka?
A'a, ka je in dai ka san wata baka san wata ba ai.
Wata ma gare ka? Za ka kawo rashin mutuncin banza nan. Ka zo har ofis ina karɓar rashin kunya? Mutumin banza mutum wafi. A garin nan kuma sannan za ka kawo mana rashin kunya.
Ya isa?
Ya ji.
Wato me haka dan Allah ka ci abinci a hankali mana yanda zai zauna a cikin ka ka san ka ci abinci.
Alƙawari ne ba. So na mutu ya alƙawari da wasu, shi yasa nake so in sauri je in. Shi yasa.
To in dai ka alƙawari ne ni ma na goyi da bayan a je a sauke shi da saboda a nan za a gane mutum na gari.
Tsaya ka ci a hankali, me haka?
Sauri nake wallahi.
Zo ka ci, tsaya.
Sai na dawo. Sai na dawo din.
Tsaya mana.
Alhaji da ku dama wajen ka zance.
Ya kake neman?
Saboda Allah ya za a riƙa mana haka. In an sai da kaya kuma mai kuma a riƙa ba mu hakkin mu, sai a riƙa cuta al'umma. Ai ba ka ake ba. Ko haka muka shirya da ku? Dan me kai shirin nan Allah Tajuddin da ya san duk abin da aka yi da kai kuma ka sani. Amma mun ce a ba mu kuɗin mu tunda an sai da kaya ga o kuɗi ga riba, sai a ba mu hakkin mu.
To wai me kake nufi yanzu nan? Ko kuɗin kake nema ko kwami?
To su a o kuɗin, ai mu ne o kuɗin, mu ne babban kuɗin, da haka dole a ba mu hakkin mu.
Kaga Alhaji Safiyanu, ita harkar kasuwanci haka take. Dama an ka zuba kuɗinka a kasuwa sai dai ka sa sarauta Allah ido. In ma kuɗin nan su dawo ka samu riba, in ma kuma sai yanda hali yayi kawai.
Kai da nake ganin na zo gunka za ka bani haɗin kai kuma shine kawai zan ƙasa yi.
A ka je ka same shi. Amma yaushe Alhaji Safiyanu? Alhaji Safiyanu.
To, kin ji Halima dalilin da ya sa na taso na zo. Daman ba wani abu ba ne kan maganar da muka fara tsakanina da ke a wancan lokaci. To shine na ga ya dace in taso in zo in sanar da ke abin da zuciyata take ciki. Ba wani abu ba ne fa illa maganar so da ƙauna, wanda kuma nake fatan in sha Allahu ba da jimawa ba zai kai mu ga magana ta aure wanda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma nake ganin cewa za mu samu nasara gabaki ɗaya har in muka kai ga haka. To amma ban san ke daga ɓangaren ki ba me za ki ce?
Kwantar da hankalinka. Sai ka addu'ar Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Kuma ina fatan kana daga cikin mazajen da ake so mace ta gari ta aura.
Na tabbata ina ɗaya daga ciki. Yauwa, ba a ce dai mutum ajizi ne, tara yake bai cika goma ba, amma na san in ma ban kai ba zan kai ɗaya, zan bai fi ɗaya zuwa biyu ba. Amma na tabbata ko da bincike kika yi za ki tabbatar cewa ni mutum ne mai halayya mai kyau, mai mu'amala da mutane, ga addini, banda wannan ma kuma ina da tausayi akan mata.
Gaskiya iyayenmu ba su yarda da irin zancen nan mutum ya zo yau ya zo gobe ba wani zance mai ƙarfi.
A wannan ma ba matsala. In sha Allahu da na koma yanzu, tunda dai ga magana inda na ɗauko ta ba maganar wasa ba. Zan yi ƙoƙari in sanar da magabata na san yadda za a su shiga maganar domin kar mu ɗau lokaci muna ɓata lokacin juna, ko ba gaskiya ba.
Shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya bar mu tare.
Zan koma ne.
Shikenan, ka gaida gida.
Na gode.
Dan tsagwado girin gishi yau iya ce barin gishiri, mun yi tararrabun guziri, mun haɗa suna mazar maza.
Riruwa riruwan madara ya cika sai mai ɗaura mara san juna kuke ƙarara. Tsagwado girin gishi yau iya taibarin gishiri, mun yi tararrabun guziri, mun haɗa so muna mazar maza. Riruwa riruwan madara ya cika sai mai ɗaura mara san juna kuke ƙarara.
Mashin sanki ya soken ba mai ce da ni ofa, kai kai zo ki so samin mazar maza, zo ki so samin mazar.
Riruwa riruwan madara ya cika sai mai ɗaura mara san juna kuke ƙarara. Dan Allah ka bar raki san ka nake.
Kifta idan ki kwai falala, sai ki na ƙirga ba jumla mazari.
Ruwa ruwan madara ya cika sai mu ɗau ɗamara, san juna kuke ƙarara. Jirgin so na ɗauka don kai zo ka agaza mini in kai ya Allah ka sa mana jin kai. Ruwa ruwan madara ya cika sai mu ɗau ɗamara, san juna kuke ƙarara.
Ƙauna kan kiye farau, sannan ba shi ba ƙarau, bacin rai ne ya kararau mazar.
Ruwa ruwan madara ya cika sai mu ɗau ɗamara, san juna kuke ƙarara. Dan zaki fa ya girma, an yi sake da ya bazama, kallo yau yana sama ɗan mazar. Ruwa ruwan madara ya cika sai mu ɗau ɗamara, san juna kuke ƙarara.
Ɗan tsagwado girin gidishi, yau iya taibarin gishiri, mun yi tararrabun guziri, mun haɗa suna mazar maza.
Ruwa ruwan madara ya cika sai mu ɗau ɗamara, san juna kuke ƙarara. Sagwado girin gidishi, yau iya taibarin gishiri, mun yi tararrabun guziri, mun haɗa so muna mazarin maza.
Rukayya! Rukayya! Ai abubuwan ba a cewa komai. Wannan masifar mai har ina ku dai kun ji daɗin ku.
To, me zan ce maka yanzu?
A'a,
Me za ka fi mu jin daɗi ai.
A'a, ina mu mota nawa ka sauke, duro duro nawa aka sauke ma. Haba. Alai Nasir, ai ku kuke watayawa ku yanzu.
To mun kana gani ga za a shiga ma yajin aiki. In Allah lokacin da gwamnati ta ƙara kuɗin wani sai mu ƙara.
Allah. To amma fi sabilillah yanzu mai a ce har 300 da wani abu.
Ya mun so muke kai ₦1000 ma.
A haba.
Allah a.
Haba Alai Nasir, a ji tsoron Allah mana.
To daga kan ma ka fara?
Kan gaskiya ko da yake na can sama su ma ci suke yanda suke so. Ba laifin ku ba ne kuma neman abincin ku kuke ne. Ka gani tafiya nake so ne amma wallahi man mata zan zuba a mota babu.
To ni dai yanzu daman karɓar motar ka na zo yi. Ni ina da mai.
Kana da man?
Ina da mai.
Ai ban da labari.
Ina da mai.
Za ka tafi sai in baka tafi da ita. Amma abin ya wuce hankali wallahi.
Ni fa ba zama na zo yi ba. Wallahi sauri nake yi.
To shikenan.
Ni ba na zancen ne ya kawo ni ba. Ina amaryas?
Wallahi tana ciki. Rukaya! Rukaya!
Amarya, to zan tafi.
Na'am. To kuma me haka na ganka haka a tsaye?
Wallahi sauri nake.
A'a, ka ɗan tsaya mana an ɗaura kuma abinci da kai.
A wallahi, wallahi sauri nake yi. Wata unguwa zan amma zan dawo. Zan dawo. Kuma zan tafi miki da uwar gida in na sake tawa.
Ai ni ba abin da zaka ce min ko ɗan kata ma ka yi.
Shi kenan. Allah ki haƙuri.
Shikenan.
Zan je ɗan wani.
To shi ke sai an jima ba.
Yawwa, Allah sarki. A'a, Alai Nasiru kenan ba da Ya na ganin ki a ɓace haka?
Ai ni dama na san kana cin amana ta, kuma kana kan cin amana ta, ni na sani.
Me ya faru na ci amana ki kuma?
Kaga. Ai ni ba wai wani munafunci ba ne, ni ba wai sai ka ban ba dan kana neman ka ƙara aure dan kana soyayya da wata. Ni na san kana yi, kuma kai namijin mace huɗu ne, kuma zaka iya aure uku nan gaba ka zo ka jera su a cikin gidan nan.
A'a, ai ba zancen haka ba ne. Rukayya! Rukayya! Rukayya!
Sai muna tafiya muna magana nan ai da yafi.
A'a. Idan muka tafi kan hanya ka tsaya ka ɗan wani kaga zance ba zai yi. To Alhaji, ba dai wani dogon zance ba ne. Magana ce ta yaran nan. Tunda dai sun riga sun fahimci juna. Idan dai wani bincike za ka yi ko wani nazari yanzu ka yi, ni kuma dama na gama nawa.
Haka ne.
Lokaci ya yi da ya kamata a yi abin nan a huta, mu ma mu huta.
To, yana da kyau. Bari za mu yanzu mu samu lokaci sai mu zauna, sai a sa rana a ɗaura aure a biki gaba ɗaya.
To Alhaji, tunda a shirye kake kuwa, a yi man yanzu. Me ya rage?
Shine wata maulidi ba sauran sati biyu ba?
Eh, sati 2 haka ne. Haka ne.
Yau.
Eh.
To sai mu sa shi ɗaya satin farko na maulidi. Sai a ɗaura aure a biki baki ɗaya. Kowa ya huta.
To yanzu duk waɗanda ya kamata kai ka tattauna da su, sai ka tattauna da su don kar a dawo kuma lokacin abu ya dawo ɗanye.
To shi kenan, duk wanda ya shiga motar ma ya shiga. Duk simintin nan an yi bagin nasa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ka san nawa ake samu a trailer ɗaya a siminti? Duk ba wani mai yawa ba ne. Kuma sai a yi sati ɗaya ba a sai da shi ba. To haka me za mu samu kenan? A samun komai. Saboda haka in ba ma ɗaukar wannan matakin haka za mu ci asara, mu je mu ɗauko kaya tun daga can. Da kuɗinmu da wahalarmu da gumunmu mu zo mu kawo kayan nan, amma daga ƙarshe ka ga baka samu komai ba. Don haka kullum aka kawo akwai tsofaffin takardu suna nan, sai a sake ribagin ɗinsu. A ɗan rarrage ana zuwa can a rago can a zuwa nan, da haka mu tashi ɗaya.
In tirela ɗaya ta zo, kaga biyu za ta haifa mana.
Ko ba gane ba?
Idan 10 ce, 20 za ta haifar mana.
20 kenan. Ka gani?
Ni ba wani abu ma da fi damuna Alhaji a cikin harkar nan tamu ta kasuwancin nan.
Eh. Mm.
Siye da siyarwar nan da muke yi, muna da munafukai a cikinmu, wato 'yan zagon ƙasa. Kuma masu zagon ƙasa mu fa suke. Ai kamar mutumin nan Alhaji Mahi. Ya za a yi sai mun je mun yi odar kaya mun zo da su garin nan, kamar kayan abinci da abubuwan da ake amfani da su yau da gobe.
Mm. Mm.
Sai shi ma ya je kaya irinsu. Idan ya kaya irinsu sai ya kayar da farashi. Kaga so yake karya mu.
Ai yana cikin kuma mutanen da muka yi taro da su.
Ƙwarai kuwa.
To ai da shi muka zauna muka yi wannan mitin. Muka yanke wa wa'annan kaya farashin su.
Haba Alhaji. Ai ka san ba zan ma ƙarya ba.
To.
Amma ni abin da nake so da kai Alhaji.
Mm.
Alhaji Tajuddin dacewa ya ka je ka samu Alhaji Mahi. Ka yi masa bayani. Tun wuri idan zai biyo sahunmu, ya biyo sahunmu, kaga sai mu jera tare. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ba za ta yiwu ba.
Yawwa.
Tunda dai muna da kusanci da shi.
Ƙwarai kuwa.
Zan je in same shi.
To shi kenan.
Duk shawarar da za mu yanke nan gaba ta danganci wannan taro, wannan zuwa da zan yi in same shi. Na je na same shi kawai mai kenan. Ta ce za ta ba mu abin da za mu yi nan gaba.
Abin da za a yi kenan.
Amma bai kamata ba.
Abin da ya fi kenan.
Amma ai gani ne abubuwa za su.
To abin da za a yi, mu tsaya nan mu ƙare tukuna, saboda abin da ya sa na ce mai bar magana, hayaniyar mutane ce ta yawa.
Eh,
Shi sa na ce mu gama daga nan tukuna.
abubuwa ne na ga suna neman su ɓaci. Shi yasa na ce bari in zo in gaya maka gaskiya.
Kar daga baya al'amari ya zo ya lalace a ce ni ban gaya maka.
To kamar wani iri?
Amma a gaskiya mutane suna cikin wahala saboda kai, don kuma kai ne sanadiyya.
Ni?
Kai ɗin nan.
Da na yi me?
To da baka karya da kayanka ba da mutane suna 'yan kasuwar garin nan da suna nan suna fantamawa. Amma ka zo sai ka riƙa karya kayanka ka samu cikin wahala. To shine na ce bari in zo in gaya maka. Mun sha yin mitin da kai, mun sha yin mitin da kai, mu ƙayyade wa kaya farashi, amma kai sai ka zo ka kai naka kai gaban kanka. Don na ga bai dace ba.
Alai Tajo, yanzu kayan nan da nake siyarwa kamar yadda ku kuke cewa ina karyarwa ina siyarwa.
Eh.
Ni ba karyarwa nake ba, don ku ina samun riba. Kuma duk a wannan kayan da nake siyarwa jama'a gari suna amfana ko ba su amfana?
Yo, ya zaki tunanin ma jama'a gari? Ai tunanin riba ka abin da ka kake neman ka samu a riba shine zaka yi tunani, ba maganar mutanen gari ba. Na ruwanka da mutanen gari? Mu 'yan kasuwa 'yan uwanka mu za ka yi tunani.
To yanzu na gaya muku na faɗi ne a cikin yadda nake siyarwa ku zo ku taimaka mu?
Eh to amma mu kuma kana samun faɗa.
To yanzu dai abin da za mu yi, Alai Tajo, kayan nan dai nawa ne. Haka na ga ya kamata in siyar. Ko kuma kayan ku naku ne kuma yana gunku. Yadda kuma kuka ga ya kamata ku siyar, kawai ku je ku siyar. Kaga mutane suna jira na a ciki.
A to amma ina ga bai kamata a ce ka zara hannunka kai ɗaya. Kai ɗaya ka cire daga cikin taron mutane. Ƙungiya fa gare mu. Mu shirya mu zauna mu mitin mu shirya abun nan amma ka zo ka keɓe ka riƙa jinya ba kyau.
To Alai Tajo, ƙungiyar ta kuma gaba ɗaya na daina yi daga yau.
Ina so ka tabbatar mun da wannan magana haka kake son ka yi. In haka kake son ka yi ta, ka ɓullo ta bayan gida mu ma za mu san da za mu ɓullo maka. Dan ka san ba mu wasa a cikin wannan ba.
To, ni dai na dogara ga Allah. Kuma gaskiyar magana ne abin da kaga ina yi ɗin nan a harkar kasuwancin nan, to shine abin da na tashi a kai na saba a kai kuma a haka zan tafi.
To mu kana nufin ba mu dogara da Allah ba?
To in an dogara ga Allah dan me za a zo a ce da wani mutum me yasa ya karyar da kaya?
To bari in gaya maka gaskiya.
To ga
Ko ka canza, ka dawo ka sai da kayanka a farashin da muka ƙayyade ko kuma billahi lazi ka shiga uku a garin nan. Kawai.
To ya zan yi ban ce zan tafi ba, eh? Tunda dai gashi abubuwa dai sun yawa. Eh?
An gaya maka fati zani haɗaɗɗe. Na gani na faɗa.
Fati?
Yi mana.
To me ya haɗa mu da fati? Ai da wannan gwara a shirya walima mai kyau wanda ita addini yadda da ita. Haba.
To Ustaz.
Ke da nake ganin ki malama kuma yaushe za a ce ni mun tafi mun je mun ɗebi kayan sha'ani a je a sha sha'ani. Subhanallahi.
To ai sai da shi yanzu ake abin nan.
A ba wani walima ba ta ita ta abun nan.
To Allah dai ya nuna mana.
Amin amin.
In baka daga nan na.
Eh, ki bani daga nan ɗin.
To shi kenan.
Sai an jima.
Yadda muka yi da shi kenan. Abin ya ɓata min rai. Mutumin nan na bi shi ta lallama, na lallame shi, na lallame shi. Mutumin nan ya ƙi ƙasa ƙasa don taurin kai ya ƙi. Wai har yake nuna min wai in ya sai da kayansa jama'a ba sa jin daɗi. To ya fi mu san jama'a ne?
Abin da za a yi, ka gane? In ya san wata, ai bai san wata ba.
Yawwa.
Ka gane?
Eh.
Za mu nuna masa cewa gora yana maganin mai taurin kai. Ka gane?
Ina jin ka.
Ka san duk hanyar da za a bi a maganta wannan abu. Idan ma ya mana taurin kai ta wannan ɓangaren ko ta surkulle a gama da shi. Ka a taƙaice ma in gaya ma abin da ita kawai in ma ɓatar da shi za a yi daga doron ƙasa kawai a kashe shi.
Da ni yake zancen, da ni yake zancen. Ni na san matakin da zan ɗauka. Wallahi sai na ga bayansa. Ya daɗe yana cutar mu.
Ka ƙyale, ai Alai Tajuddin an yanke magana. Abin da za a yi kenan. Ni yanzu zan koma magana kayan nan.
To, in ka samu duk sai a zuba su.
Eh. To zan neme ka ta waya.
Yau, shi kenan.
Kawai shi kenan.
To shi kenan.
Sai na zo.
Ni ne.
Kaiwa.
A, ni mai gidan.
Waye mai gidan?
Rashidi ne riƙa ya.
To ka koma inda ka fito.
A, to ba aiki ba ne ya da ni.
Aiki to sai ka je ka gama aikin dan na san baka gama shi ba.
Ki buɗe min ƙofa in za ki buɗe min.
To in na buɗe me za a yi? Bari mu buɗe din. Na buɗe sai a yi abin da za a yi.
Ba na son irin wannan fa. Na gaya miki ba na son irin wannan fa.
To na ce na buɗe ba dai na buɗe ba, to bismillah sai ka faɗa. Borin kunya.
Barun kunya ni zaka ce baka san irin wannan, sai ka gaya min ina ka je yanzu, ƙarfe nawa? Kalli kalli agogo, ƙarfe nawa? Namijin da isan mutuncin matarsa ta gida shine zai je ya zauna har 12:30 na dare. 12:30 na dare, wallahi baka san abin da kake ba.
To, ni dai bana son zargi, Allah ya baki haƙuri.
Na haƙuri ta mutu sadakar nawa ka bata?
To, ni dai ba za a ce ba. Magana gaskiya, ɗaukan dogon riga ta.
Ban san inda take ba.
Rufe da duka.
Na gode, haka yake na gode. Na gode, haka yake na gode. Kin gane, haka yake na gode. Lafiya ga jarin kowa, wanda ya kiya zama wawa, rayuwarsa san ba nutsuwa, rayuwar ka ta inganta. Kin gane, haka yake na gode. Na gode, kai mai sona ne. Kin yi kwalliya mai tsari, jinjina da alkhairi, wacce ba ta gudu mai shiri sai ruwan gida mai huta. Na gode, haka yake na gode. Kin gane, haka yake na gode. Zuciyar ka kallo gun tsafta, samuwar ka dole na huta, gashi yanzu na inganta, gashi zana taka rawata. Gode, haka yake na gode. Na gode, kai mai sona ne. Gode, haka yake mun gode. Hankali fakar da ka taka rayuwar makar kai suka ganuwa ka je kai wanka sai ka zo gari mai tete. Na gode, haka yake na gode. Kin gane, haka yake na gode. Kar ki kushe mai ƙaunata, in kwakin ki za ku mu bata, sai ki zo ganin mai tsafta, gashi nan guda rigata. Kin gane, haka yake na gode. Na gane, kai mai sona ne. Tambarin kiɗo na doka in ta magani zan doka in ta kuskure ne hauka in ta ne rashin kyauta ta. Na gode, haka yake na gode. Na gane, haka yake na gode. Mun yi godiya gun Allah wanda shi muke wasan rayuwa ta zama illa. Mun samun zamo ɗan gata, mun gode, haka yake
Wata magana muhimmiya da take tafa da ni.
Wace magana ce wannan?
Ta mutumin mana.
Au, da Allah kawai, ai an gama da wannan magana.
To,
Ai an gama da ita daga lokacin da muka yanke shawara.
eh,
Ai na je na ɗau matakin da zan ɗauka. Duk na gama komai.
to ani ban gane dungun da kake mun ba.
Ai su kullun da na yi wannan.
Eh,
Ai an gama da shi. Yanzu haka wannan kwanciyar asibiti da yake yi su kullun da na masa ne.
to kaga mun yi maganin mai taurin kai. To yanzu ka san abin da za a yi?
Eh.
Abin da za a yi. In ma ya yi gaddama dai duk ana nan tafi.
Ai ni ban wuce haushi na ba tukunna.
To,
Sai na ga bayansa an gama da shi lilis. Har can asibitin da yake kwance.
amma da raka shi kabari. Abin da za a yi kenan.
Da ni yake zancen.
Kwarai kuwa.
Yawwa.
Ai Alhaji Tajuddin kai abokin tafiya ne.
Muje.
Amma Alhaji Mahi ake wani Alhaji Alhaji Mahi.
Ka san awa.
Eh.
Mutumin nan fa sai da yi sanadin muka yi asarar wajen miliyan 20.
Kwarai kuwa.
Wallahi na zo duba ɗan uwana ne.
To ina ofisin?
A dama ina son yin duba shi, idan na duba shi sai in koma.
Kuma kika bar mun ofisin haka? Ba na nan ba nan kina matsarin sakatariya ta? Sima mu koma. Mu je ofis kya zo tara. Eh, mu je.
Wai kuma ya shirya wannan yanzu? Wai shirya?
Ban san wani ba, dakta, haka na gan shi.
A haka?
Da na fita dai da yana a jikinsa. Abba!
A jikin nasa.
Da sauƙi wallahi. Na dai ƙara sauƙi.
Wato sajan su ma sun tafi kenan.
Su ma ba su daɗe da tafiya ba yanzu suka tafi. Haka abin ya zama wasu ne haka.
Kin san jikin nasa ko? To, dama zuwa ne kan maganar da nace za mu je ki raka mu asibiti. Shi ne nake so.
To bari in shirya.
To, bismillah a shirya. Ta ma jikin nata kaman ba ƙwari. Kaman ba lafiya ce da ita ba ita.
Wallahi. Wata ita ma ba ta da lafiya.
A ina a cikin ƙoshin lafiya take, kin san dai kawai irin ba ta fita rana ne. Wannan ba.
Yaya lafiya?
A, ba ta lafiya?
Menene? Menene me ke faruwa?
Me ya faru? Bashari menene? Jikin nata?
Me ya faru?
Eh?
Me?
Abba, Abba mun rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaushe yanzu yanzu? Ina sajen suke?
Sun tafi ba haɗu da su ba.
Ai ba a zauna ba. Yi haƙuri.
Ya haƙuri kin ji?
Same ta, same ta, zo taso, yi haƙuri.
Ƙwarai.
250,000. To me zaki da 250,000 a matsayin ki na sakatariya?
Eh. Alhaji, tun da zo na tambaye ka na ce ka taimaka min ka bani 250,000, ai sai ka bani, ko?
Yawa. Hauka nake yi? Kwanan nan fa na biya ki albashi. Kuma yanzu ɗau 250,000 baki a matsayin ne.
Alhaji, kar ka manta da cewa duk sirrukanka da rayuwarka da dukkan abin da kake na ɓoye da na sarari yana tafin hannuna.
Dan kina sakatariya ta?
Alhaji, ka tuna da cewa mun haɗu da kai a asibiti.
Eh.
To da muka haɗu da kai a asibiti ba wani abin na je na yi ba, illa ɗaukan abin da kai ka riga ka kashe babban aminin ka Alhaji Mai yana cikin wannan kasin.
Ba
Saboda haka yanzu ba zan iya ɗauka in baka ba sai ka ba 250,000 sannan zan ɗauka in baka.
Kawo kawo kasa ɗin. To ba zai gagara ba. Sima, ni da ke ba haka. Kin gane ko?
Duk abin da kike so zan iya miki. Wallahi tallahi. Mu ga kasa ɗin.
Alhaji, ba ka zan iya ɗauka in baka ba sai ka ɗauki wannan kuɗi ka bani. Idan ka ɗauki wannan kuɗi ka bani, ni kuma ne maka alƙawari zan ɗauki wannan kasan in baka.
To shikenan. Duk abin da kike so zan miki. 250,000 ke so?
Kwarai da gaske.
To yanzu zan baki cek na 250,000 ban kasa ɗin.
Ni ba na son wani cek, sai dai ka ɗauki kuɗi ka bani hand to hand.
Ba kin ce min kin je duba wata ba ne a gurin da kike je asibitin nan?
To Alhaji, idan ka kula, idan kana da tunani, ai a lokacin da ka gani kai ka riga ka san ina respecting ɗinka, amma kuma a lokacin ka duka. Saboda na riga na san abubuwan da.
Kin san na fi ƙarfin wannan kuɗi fa a gurin ki. To yanzu ai na ke so mu haɗu.
Eh, sai ka gaya mini, ka gaya min inda za mu haɗu, kuma ni na gaya maka kar ka kuskure lokaci, bare awanni, bare mintuna, daidai da minti 5 in ka ƙara, kai ma ka riga ka san ka halakar da rayuwa.
To na ji Sima. Wannan ba zai gagara ba. Yanzu ni na alƙawarin zan kawo miki wannan kuɗi, mu haɗa a Eldorado ƙarfe 5:30 yau. Eh, zan kawo miki wannan.
Ƙarfe 5:30.
Eh.
Idan ka gota, idan biyar da minti, idan dai ka gota, ko da minti 2 ka ƙara, za ka zo ka samu bana nan.
A'a, ai ba zan gota ba. Ba ni kasa ɗin.
Sai dai ka je tukun ka kai min kuɗin. Alhaji, ka ga tafiya.
Sima! Sima! Da ni kike magana? Yarinyar nan ta zo nan, wai ita kwata miliyan take so.
Kai.
Kuma da alama da gaskiya ta san abin da yake faruwa, saboda ta ɗauko kasa ta ce min wai tana da kasa ɗin da na kashe abokina Alhaji Mahe. Wallahi yanzu ba kan hankali na tashi.
Ai kaga irin ta. Ni tuntuni ba abin da ban gaya ma ba akan wannan matar. Na ce ka ƙyale ta da tallan biredin da take a titi. Kar ka ɗauko ta ka kata inuwa. Yanzu gashi nan. Ai illa kenan, ka riga ka ɗauko mutumin da ka gan shi a rana ka kashi inuwa. Ashe shi ƙoƙari yake janye ka kai ka ranar.
Ya tura ka rana. To yanzu me abin yi?
Abin da za yi, Alhaji, shawara guda ɗaya. Wannan matar idan ba kawar da ita aka yi ba, ita ma ta bayan Alhaji Mahi.
Allah.
Wallahi ai babu zaman lafiya kwata-kwata.
Maganar ka fa haka take. Dan in ba a yi hakan ba, yanzu in ta je ta cinye kwata miliyan ɗin, dawowa za ta yi da ɗan bakin nan nata tana son wai.
Kwarai kuwa. Yanzu kawai abin da za a yi, yanzu ka bani kwana ɗaya kawai a kawar da ita.
Ba da ita kaɗai ta san labarin ba.
Ta ƙara zuwa.
Yar banza.